Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa musulmi, barkamu da wannan rana ta Juma'a. Da farko yana roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna wato wannan ibada da muka gabatar suwa yanzu yanzu ta sallar Juma'a. Allah ya yi mana zunubanmu. Yau insha Allah muna ranar Juma'a 13 ga watan Muharram. Shekarar Hijiriya tana da shekaru 1444, wanda ya daidai da 12 ga watan Ut. Shekarar miladiya kuma tana da shekaru 2022, wanda yau wato ba mu gushe muna karatun littafin mu bana La Tahzan na babban malami a Sheikh Mahmud Misri Abu Ammar, wanda insha Allah yau za mu tashi wato shahi na 40 da ina jin da biyar ko shahi na 45 za mu tashi, wanda kuma yau ita ce halka ta 15 da za mu yi insha Allah. Satin da ya wuce mun karanta wani maudu'i wanda yake magana la tata'allaq bi ghairillah hatta la tahzan. Kenan kada ka riki wani wanda ba Allah ba, saboda ni saboda kada ka fada matsala. Duk wanda ya riki wani wanda ba Allah ba, ƙarshen shi wallahi sai ya wahala. Wannan nan da kake ciki sai ka ga ya ƙaru. To yanzu mun ji duka bayanai da kuma duka tarihin da ya ta kawowa na sahabbai wanda suka huce, har ma ya zo ga manyan malamai ma. To in muka ɗauka, kaga ya kawo misali kamar ga Bilal da kuma Salmanul Farisi da wannan wato Suhaibun Rumi, duka ya kawo wato bayanai a kansu. Wanga na ɓangaren mutanen kirki kenan wanda suka riƙe Allah, rayuwarsu ta yi kyau. Sai ta kuma ƙarshe sai ya ruhe da miyagun mutane, misali kamar ire-iren su wato Fir'aun da kuma irin su Ƙaruna da su Hamana da su Abu Lahab da su Abu Jahal, wanda duka sai ya ruhe da su. Ina jin nan ne muka tsaya. To yau za mu tashi la tahzan walja ila man yujibu al-muttar idza da'a. Kene ya ce kada ka damu in kana cikin matsaloli, ka koma ga wanda yake karɓa ma wanda yake cikin damuwa lokacin da ya kira shi. Amma yujibu al-mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. Kaga haka Allah ya faɗi. To dan haka malam yake ba da labari, yake cewa idza hallat bika shiddatun min ash-shada'id, ya ce duk lokacin da wani tsanani daga cikin tsananoni ya faɗa maka, mana ka tsinci kanka cikin wata damuwa, malam ya ce aw waqa'a alayka zulmun min al-bashar, ko kuma a'a wani zalunci na daga cikin mutane ya far maka, wani ma'ana wani ya zalunce ka, ya ce fala tahzan. Malam ya ce kada ka damu, wani ya cuce ka ya ɓata maka rai, an san eh babu daɗi, to amma kada ka sa abun cikin zuciya haka nan, ka mai shi babban abu, ka kai shi inda bai kai ba. Malam ya ce baya da kyau. Ya ce walja, kenan ka nemi mafaka, ka koma ga ila man yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su, ga wanda yake kira wanda yake cikin matsala, misali wanda ake kira, duk ayan ka faɗa matsala wa ake kira? Shine Allah, wanda kuma diya yayi maka bakin cikin da kake ciki da damuwar da kake ciki. To a nan malam da yake tsarin littafin shi tsari ne wanda ya tsara shi da kyau sosai ƙwarai da gaske. In ya kawo wata matsala haka, sai kaga ya kawo wani kissa haka wadda take daidai da shi. Nan malam yake kawo kissa wata mace, wata tsohuwa da wani wazir, wani minista ya ci amana, ya cuce ta, ya nuna mishi, ya nuna mata ƙarfin mulki. Ƙarshe kuma sai Allah ya tona mai asiri, Allah ya karya shi. Kamar yadda muke ganin mu ma wani lokaci wasu sai kaga lokacin da suke kan mulki, ko yana da wani iko, ko yana da wani faɗa a shi, sai kaga yana ta zaluntar na ƙasa da shi. Ƙarshe sai kaga irin waɗannan mutane sun yi lalan ƙarshe wanda babu kyawu. Allah ya kiyaye. Malam yake cewa zakara Tannuhi, Tannuhi ya ba da labari cewa anna ahadal wuzara fi Baghdad, an samu wani daga cikin ministrori a can ƙasar Bagadaza. Ina ne Baghdad?
Ina Baghdad take? Shine cikin ƙasar Iraq. Cikin ƙasar Iraq, su Basra, Kufa, Baghdad, wanda duka cikin Iraq ne. Malam ya ce wa qad sammahu, hakika ya ambace shi, i'tada ala amwali imra'atin ajuz hunak. Yace yayi ƙetar gona da iri, mana yayi zalunci, yayi ta'addanci akan dukiyar wata mace tsohuwa. Baiwa Allah nan ya zalunta, duk da yake tsohuwa ce, shi wannan ministan bai dibi shekarunta ba, saboda ka san akwai ƙauyawa daga cikinsu wanda sai kaga shi ba dibin tsohon mutum zai yi ba ko wata daraja ka, a'a, shi abin da ke turamfen shi, shi ai yanzu shi minista ne, yana da yanci ya karya kowa. Baya dibin tana yiwa kila wanda yake zaluntar nan ma kila ya girme shi, kila sa'an baban shi ne. Shi abin da ya kiɗimau da shi shine wato yana da mulki, shi abin da ya yaudare shi kenan. Wanga ƙauyanci ne, saboda daga cikinsu akwai ƙauyawa bagidazawa wanda ba su san mulkin ba. Ai mun karanta tarihi mun gani wanda su sun yi mulkin ƙwarai da gaske, kuma mulkin bai hana su su yi mu'amala da mutane ba, ya shigo cikin jama'a a yi mu'amala, in ya ji wani abu ya samu wani kuma ya taya mai jaji, haka ake mulkin. To sai ya ce bawa Allah ne ya ce fasalabaha huquqaha. Nan asal shine al-akhdh kenan min ad-da'if qahran, kamar ka amshe matalaka wanda bai da ƙarhi, ka amshe mai abu da ƙarhi, ana ce mishi asal, kamar kwacewa, ka nuna kayan ƙarhin mutum, ba wai cikin dubara ba, kai mai dubara, wani ramta min san mil har zuwa samedi mai zuwa, shikenan sai ka tsere ka yi lome, ba irin wannan ba. Ko kuma a'a, kana zaune da shi sai ya shige ɗaki, kafin ya fito ka samci kuɗin shi ka gudu. Shi salb shine mutum na ji na gani ka amshi, saboda kana ganin babu inda zai kai ka a saurare shi. Kenan salbi shine al-akhdhu min al-faqiri qahran, wanda ka amshi dukiya wani fakiri talaka saboda ka nuna mishi iko, ka nuna mai ƙarfi. Malami yake cewa, mai ba da labari yake cewa, bayan wasadara amlakaha, kenan musadaratul amlak abin da ake nufi shine al-istila'u alaiha li fa'idati dawla, shine ka amshe, kamar a yi sezin kayan mutum duk da ya mallaka, gida, shago, mota, gona, duka a amshe shi, a amshe takardu, a ce daga yau sun dawo mallakin na gwamnati ne. To haka yi mata, ya zo ya samu tsohuwar da 'yan gidajenta ya amshi, wajen kasuwancin ta ya amshi, ɗan canjin da ke gare ta ministan ga azzalumi ya zaka duka ya amshi, ya bar tsohuwa haka nan cikin damuwa. To tsohuwar sai ta ga ba ta iya haƙurin rashin waɗanda abubuwan da ya karɓi gare ta. Zahabat ilaihi tabki wa tashtaki min zulmihi wa jawrihi. Sai ta tashi ta je shi wajen ministan ga, tana mai kuka, tana mai jajin, tana nuna mai wani, kamar tana nuna mai akan zaluncin da ya mata da ƙarfin da ya nuna mata, tana nuna mishi haka bai kamata ba. Famartada, wannan bawan Allah bai hannu ba, bai bari ba, wa mata bai tuba ba, wa ma'ana bai mai da al'amarin ga Allah ba, balle ya tuna cewa Allah ke yi. Qalat, sai shi wanga minista me ya ce mata? Sai ya ce ma tsohuwar, sai tsohuwar ta ce mishi, la'ad'u wannan alaik, ta ce wallahi sai na yi addu'a a kanka, Allah ya cire mini haƙƙina a kanka. In ji tsohuwa haka ta ce mai, ta gaya ma minista. Fa akhadha yadhaku minha bistihza, shikenan ko da ya ji ta ga haka sai ya fara dariyanta, yana mata izgili, addu'a zaki aka, yana ta dariya. Sai wakala, sai ya ce mata, ba dai addu'a kike so ki a kaina ba, Allah ya kama ni, Allah ya yi min duk abin da kike so? Ta ce eh. Sai ya ce to alayki bi thuluthil akhir min al-layl. Sai ya ce mata to zan baki shawara, in kina son addu'a ki Allah ya karɓe ta, ki bari sai kashin, wato kashi uku na ƙarshe cikin dare, na dare, wato thuluthul laylil akhir kenan, kashi ukun ƙarshe na dare, lokacin da Allah ya karɓa addu'a, sai ki tashi sai ki yi addu'a duk ki tsine mai albarka in kina so Allah ya karɓa miki. Tsohuwa ita bata san da haka ba, sai ta ce aha. To shine malami ya ce wa hadha li jabarutihi wa fisqihi, wanga ya gai haka ne saboda nuna mata shi mai iko ne da kuma lalan fasikancin shi, don ya kai shaidani sosai. Yaushe za a cewa za a yi maka addu'a kuma ka san zalunci kai, kuma ka san shi wanda aka zalunta Duk lokacin da ya addu'a Allah zai karɓa. Kamar da wani malami ke cewa: la tazlimanna idha ma kunta muqtadiran, fa zulmu akhiruhu ya'tika bin nadami, namat uyunuka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tanami. Yace kada ka yi zalunci don kana da ikon zalunci. Fa zulmu akhiruhu ya'tika bin nadami, shi zalunci bayan ka yi shi ƙarshe zai kai ka nadama. Wanda ka zalunta nan in ka ga ya miki ko ma ka gama da shi, daga baya sai ka ji abu ya dame ka. Namat uyunuka wal mazlumu muntabihun, kai da kai zalunci kai kwana ka samu kwana lafiya lau, amma wanda ka zalunta ya kasa kwana. Yad'u alayka wa ainullahi lam tanami, yana addu'a akan ka, Allah ka hidda min haƙƙina, wani ya cuce ni. To Allah kuma baya kwana, lokacin da yake addu'ar nan Allah baya kwana. To waga tsohuwa haka ne, ta kirayi Allah, ta gaya mai, kuma shi ya ba da shawara ta tashi tsakan dare ta roki Allah. Ƙarshe ka gani, shi ne malam yake cewa ya gai haka ne ta hanyar istihza'i a gare ta. Fa dhahabat, sai tsohuwa ta tayi, wa dawamat ala thuluth al-akhir, ta yi ta luzumci wannan lokacin, wato ta tabbatu akai, ta dawami wannan lokaci kullum thuluth al-layl al-akhir, daren nan iya kai tana tashi ta yi ta addu'a: Allah kaga bawan Allah ga ministawa ne ya cuce ni, ya amshe min dukiyata, ya lalata min al'amurana, Allah kana gani, Allah ka cire min haƙƙina ga wani. Shikenan, fama huwa illa waqtun qasir. Malam ya ce wallahi ba a ma je ko ina ba, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya ce idh uzila hazal waziru, sai ga wanga minista an yi sanarwa cikin wannan gari na Baghdad cewa minister wani an sauke shi da matsayin shi. Kaga abu na farko kenan. Wasulibat amwaluhu, an ka ƙwace mai duk dukiyar da ya mallaka duka, duk abin da ya mallaka na dukiya gwamnati na Bagadada gabaki ɗaya sai ya amshe shi gare shi kamar yadda ya mata. Malam ya ce wa ukhidha aqaruhu, an ka amshe duk hilayen da yake da, tun gonaki, tun parcel parcel da yake da da sauransu, duka an ka amshe irin da yadda ya mata. Yanzu thumma uqima fi suq, shi sai an ka ƙara mai, an kai mai gyara, sai aka ta an ka tsayar da shi cikin kasuwa, yujlad, ana mai bulala gaban mutane, ana mishi bulala, ta'zizan lahu ala af'alihi bin nas, saboda girmama kamar hukunci da aka yi mai akan ayyukan da ya tawa mutane na zalunci, ya ta cin amanar mutane. Shi ya ɗauka da mulki tabbataccen abu ne. Shi yasa wani malami ke cewa ita wannan kujera da muke gani, law damat li ghayrika lama wasalat ilayk, da tana iya dawwama ga waninka da kai baka same ta ba. To kenan yadda wane ya rasa, wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya hau, wane ya mutu, wane ta zo gare ka, wallahi kai ma watar mutuwan zaka yi, wani zaka ya hau, shi ma wanda ya hau nan bayan ka, shi ma wani ya zo bayan shi, wannan dole ne, bai tabbatuwa. To shi wanga wazir ya manta wannan, sai ya ta zalunci har abin ya kai ga tsohi, kuma ka ci amana har da ba da shawara a tashi tsakan dare a yi maka addu'a. To yanzu an kama shi har da bulala. Lokacin da ake mai bulalan nan cikin kasuwar Bagada da tsakiyar kasuwa, an tuɓe minister, ana mai bulala, an amshe duk abin da ya mallaka, an wulaƙanta shi. Famarrat bihi al-ajuz, sai wannan tsohuwa ta zo hucewa, sai ta gan shi. Da ta gan shi sai ta je wajen shi, yana ɗaure ya sha kashi sosai. Faqalat la, sai ta ce mishi, ta ce ahsanta, sai ta ce mishi ka kyauta mini wallahi. Ta ce laqad wasafta li thuluth al-akhir min al-layl fa wajadtuhu ahsana ma yakun. Ta ce wallahi kai ka faɗa mini lokacin da in aka yi addu'a cikin dare Allah zai karɓa, sai na samu kuma irin yadda ka faɗa mini nan kuma na same shi haka nan. Ta ce duk wanda abubuwa da an kai maka su ne na roƙi Allah, Allah ya gwada mini an yi maka, kuma gashi nan sun tabbatu. To kun gani, shi zalunci baya da kyau. Ka yi hankali da wanda za ka zalunta. In ka san ka zalunci mutum tun nan da muke yanzu yanzu nan wanga waje, to wallahi da an tashi ka je ka same shi, wani ka yahi min, magana ta kare, ka sauke ma kanka nauyi. Amma yau wasu daga cikinmu da kansu da kansu sun san cewa wallahi sun zalunci wasu bayan Allah, kuma haka za su mutu a tashi gaban Allah a yi shari'a.
Haka za a yi kuma dole. To don haka kai kar ka saki sunanka ya wayi gari yana cikin azzalumai, cikin ka'ima azzalumai. Ka yi ƙoƙarin dai ka yi éviter wannan zalunci, alal aƙalla ka fara cikin mazlumai. Mazlumai kenan waɗanda an ka zalunta ɗin. Kuma shi an zalunce ka ba wai kaza kaza ba, yawan faɗe faɗe, a'a, shi Allah shine zaka faɗa ma. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su, gashi Allah ya faɗi. Sa'annan shi wanga mutum ya yi amfani da matsayin da yake da ya zalunci mara ƙarfi, kuma shi shugaba abin da an ka sani da shi, wanda ya yi zalunci to shugaba ya kama shi ya hukunta shi daidai iya zaluncin ne. Kuma ya yi amfani da zalunci har yana mata istihza'i, yana mata wulaƙanci. Ta ce za ta yi maka addu'a, ni an na cewa tsohuwa ke tashi tsakan dare, sulusul lailil akhir an yi karɓa addu'a, kuma ta je ta yi. Ka san dama an ce in dubara ta kubce makare sai ya dawo yana tuni, baya cizo, tuni zai ta yi. Allah ya sauwake. To wanga shine a taƙaice kisar da shi Malam Mahmudul Misri ya kawo, wadda shi wato At-Tanukhi ya ba da labari a kanta. Sai kissa ta biyu, ita ma kissa ce wadda take da abubuwan al'ajabi ƙwarai da gaske. Duka wai tana nuna muna kaman ba wanda yake iya wuce maka haushi ya hidda ka matsala wallahi kamar Allah. Wallahi babu, babu. Shi yasa akwai wata mawaƙiya nan Nijar, cikin waƙoƙinta sai take cewa Allah uba mai hidda takaici, ko kenan tana ganin shi Allah shine uba na kowa, kuma shi ke hidda ma ɗan adam takaici. Wallahi wani bai iya cire maka takaicin da kake ciki duk yadda yake son ka duniya. Dole barin ka zai sai yadda Allah ya da kai. Amma shi Allah shine zai cire ka cikin damuwar da kake. To me yasa ba mu mai da al'amuran mu ga Allah? Ka duba ba yau duk cikin halin da ka shiga, ba ma sai ka hito ba ka ce kai wallahi ina cikin nan, shi Allah ya sani, saboda shi yasa ka ciki. To me yasa ba mu roƙon shi? Kuma roƙon da zaka yi wa kadiba kusan riba nawa, addu'a kaɗai da zaka yi wanda zaka tabbata kenan ka san akwai Allah shi ke hidda, to kana da lada, a baka lada, eh wani ya tuna da Allah ya roƙe shi, ka roƙa. Shi yasa kaga wani sha'ir ke cewa la tas'alanna bani adama hajatan wa salil ladhi abwabuhu la tuhjabu, Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bani adam hina yus'alu yaghdabu. Kada ka dage gai ta roƙon dan adam. Dan adam in kana roƙon shi sai ya kika. Yace wa salil ladhi abwabuhu la tuhjabu, ka roƙi wanda shi ƙohohin shi baiwa a ruhe su, kullum ƙohohin Allah suna buɗe. Yace Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, Allah fushi yake in baka roƙon shi. Ba wai sai ka tai ka samu wani malam boka ba ko wani kaza, a'a, kai ta roƙon Allah ne duk da yaran da ka iya, ko da yaren gwaranci ne ka roƙe shi, shi yana ji. Allah yana jin ka, ya san abin da kake so. Ka roƙe shi, ka ce Allah ina da buƙata kaza, ina da buƙata kaza, wallahi zai baka. To shine yake cewa ya ƙulu ahadul fudala min al-ubbad, ɗaya daga cikin manyan mutanen mu zaɓaɓɓu da suka wuce na daga cikin bayan Allah na kirki, wato wani abu ya faru gare shi. Inda hu kana bi ahli fi sahara, malam ya ce wannan mutum ya kasance tare da iyalan shi cikin wata sahara, fi jihatil badiya, a cikin yankin wani ƙauye, can wani yanki. Ya ce wa kana abidan qanitan muniban zakiran lillah, ya kasance wato mai bautan Allah ne, kuma mai tsoron Allah, mai mai da al'amura ne ga Allah, kuma mai ambaton Allah kullum. Wanga mutum kenan, wanga dai sifofin guda huɗu da malam ya faɗi sun tabbatar mana da cewa wannan mutumin kirki ne. Qala, malam ya ce, sai ya ce shi wanga mutum mai ba da labari, fanqata'at al-miyahu al-mujawirat lana, ya ce sai ruwan da suke gewaye da su, wanda suke amfani da su ake sha, a yi wanka, a yi wanki, sai ruwan suka ƙare, tafkin da kenan babu ruwa. Malam ya ce wa dhahabtu altamisu ma'an li ahli, sai na fita ina neman ruwa in kawo ma famina, iyallaina kenan su sha ruwa, babu ruwa. Ya ce fa wajadtu anna al-ghadira qad jaff, sai na samu cewa dan tafkin da ruwa suke ciki kenan, in an ce kamar al-ghadir kenan an-nahru saghir, ƙarami inda ke dan riƙe ruwa, shi ake ce maghadir.
Sai ya samu inda ruwa ga kwanci haka.